Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar farko ga watan Satumba na shekara miladiya ta 2023 da ta daidai da ranar 16 ga watan Safar, shine wata na biyu a jerin watannin addinin Musulunci. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 17 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta Niger da gwamnatin wucin gadi sun fitar da wata sanarwa dangance da irin waɗansu maganganu na shirme da shugaban ƙasar Faransa Macron ya yi a yayin wani taro da ya kira na jakadodin ƙasar Faransa a ranar 28 ga watan da ya gabata na Agusta. Ga dai ƙarin bayani a game da wato martanin da Majalisar Ceton Ƙasa ta maida ma shugaban ƙasar Faransa kamar haka. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar a cikin wannan sanarwa ya ce ya yi mamakin wawancin shugaban ƙasar Faransa a taron da ya kira na ranar Litinin 28 ga watan Agustan da ya gabata, inda ya tara jakadodin ƙasar Faransa yayin da yake katsalandan a cikin lamarin ƙasar Nijar. Wannan shishigi ba shine na farko ba da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake yi ma Nijar. Saboda haka Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar CNSP ke maida masa wannan martanin. Na farko dai, Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar CNSP ta ce shugaba Macron ya ɗauki shugabannin ƙasashen Afirka tamkar waɗansu shashasha da ba su iya rarrabe dama da hagu ba, ballantana ma su rarrabe tsakanin harkokin cikin gidansu da na waje. Don haka yake ƙoƙarin buga hankalinsu cikin hargitsi na kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, cewa wai idan ba su yi hattara ba annobar juyin mulki za ta talallabiyar da su suma. Macron yana tsammanin faɗin haka zai sa su yi kiririf su rungumi wannan ra'ayi nasa da kuma umarninsa irin na mulkin mallaka na lokacin da Faransa ke karyawa ba gaba. To abin da Macron bai sani ba, wannan lokaci ya wuce a yanzu. Shugaba Macron, ka sani cewa jefa fargaba a cikin zukatan shugabannin sai yawo ba shine zai sa su afkawa Nijar da ƙarfin soja ba cikin duhun kai. Macron, sai a sake wata, don wannan mun riga mun gano ta tuntuni. Abu na biyu, wai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana ganin shi ya kai cikakken makiri wanda zai iya haɗa uwa da ɗaƙiyayya ko kuma ya haɗa uba da 'ya'yansa ko da ƙannansa rikicin ƙare dangi. Shi yasa a cikin ɗimuwarsa ya soma waɗansu maganganu na shirmen ƙabilanci da nuhin shifka rikicin ƙabilanci a Nijar. Kamar yadda Faransa ta kitsa ire-iren waɗannan rikita-rikita a waɗansu ƙasashe na Afirka. Wayo, abin da Macron bai sani ba, cewa mu a Nijar mun sha bamban da waɗancan ƙasashe saboda tsarin addininmu da ƙarfin zumuncinmu da kuma tabbastaka da sauran abubuwa da dama waɗanda a yau suka sa 'ya'yan Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa suka kasance ɗiyan uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na uku, koma bayan ruɓaɓɓen lissafin Macron da mabiyansa da ke bin duniya suna cewa ai jami'an tsaron ƙasar Nijar sun baro fagen daga da 'yan ta'adda sun dawo a babban birnin Yamai don su more da daɗin iko. Kaico, Macron ya ruɗe wallahi. Yau ai saboda fatattakar waɗannan 'yan ta'addan ne da kuka kasa yi fiye da shekaru 10, shi yasa jami'an tsaron ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa suka tashi tsaye ga kansu domin kare martabar Nijar da kiyaye zaman lahiyar al'ummarta da kuma kadarorinsu. Majalisar Ceton Ƙasa a cikin wannan sanarwar tana cewa, ya kai Macron, kar ka ɗauki mutane shashasha mana. Macron, yau duniya duka ta san cewa 'yan ta'addan nan da kuke ta kirari da su, ai yaren Faransa ne, karnukan Faransa ne da take amfani da su domin kawo yamutsi a cikin ƙasashenmu saboda ta samu damar sace mana arziki cikin haya-haya a ƙarƙashin wata yaudara da ta shibka ta cewa wai ita Faransa ta zo ne ta kama muna yaƙar 'yan ta'addan da ta ƙirƙiro da kanta kuma ta watsa su ko'ina a cikin ƙasashenmu. To yau an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, ba wata ɓoyoniya. Abu na huɗu, a cikin wautar shugaban ƙasar Faransa Macron yana ta ƙoƙarin ila cilas sai ya nuna shi shine uban gidan shugabannin ƙasashen Afirka. Shi kuma bai san mun wuce wannan layi ba. Waccan gwamnatin da muka hambare Ita ce kake ubanta ya kai Macron, amma yanzu wannan gwamnati ta CNSP ta fi ƙarfinka. Ka riƙe wannan da kyau, ka je can da shiriritarka inda kake ci gaba da nuna ma duniya cewa shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatocinsu yarenka ne, sai wadda ka yi da su, kamar yadda Macron ɗin ya faɗa da kansa a cikin jawabin da ya yi a ranar 28 ga wannan wata na Agusta da ya wuce, inda yake cewa adalai ne su masu riƙon amana da tsari na ajandar ƙasar Faransa. Asha, Macron, ai wannan su da baki ne ka yi. Addu'ar 'yan Nijar ta ci kukuye Macron ga baki ɗaya, sai gashi ya faɗa ƙarara cewa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka ai ba ƙasashensu suke ma aiki ba, suna ta wahala ne ta aiki a ƙarƙashin ajanda na ƙasar Faransa, ma'ana wai su biyan buƙatar Faransa ne kawai ke gabansu, ba su damu ba samsam da biyan buƙatar al'ummar ƙasar Nijar ba. Tabbas, ai kafin ma kai Macron ka faɗi wannan magana, illahirin 'yan Nijar sun riga sun fahimci haka. Shi yasa a yau ba wai 'yan Afirka ba ko 'yan Nijar, kai har ma 'yan ƙasar Faransa sun riga sun gano wannan zalunci na Faransa, tunda su ai ba ɗibgaggu ba ne kamar waɗancan. Maganganun Macron a wannan taro da kuma makalkalewar da ya yi ga a afka ma Nijar da farmaki na soja ba komai ba ne illa rubabben lissafi na mulkin mallaka na jahiliyar Turawa, inda su kaɗai ke cin karansu ba babbaka. Waɗannan maganganu na haukar riga da Macron yake yi, a cikinsu ba wata alamar neman sulhu a hankalce ko kuma a tsanake a cikin wannan lamari na Nijar. Shi yasa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatinta ke ƙara jaddada ma duniya cewa rikicinmu da ƙasar Faransa ba ya da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da al'amari na tsakankanin ƙasashe guda biyu ko kuma tsakankanin waɗansu magabata na ƙasashen. Mu rikicinmu da Faransa shine ba mu ga amfanin a zo a jibge mana sojoji ba a cikin ƙasarmu ba libala. Haka zalika ba mu yarda ba a ci gaba da wulaƙanta mu, ba wata hulɗa ta kirki sai zalunci, sai yaudara, sai zamba cikin aminci. Yau waɗannan hukumomi na ƙasar Nijar na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a ƙarƙashin goyon bayan al'ummar ƙasa baki ɗaya sun ce dole a saurare mu, dole a tsamna a tsaya a girka hulɗa da tatta cikin girmama juna da kuma mutuntawa a cikin kowane irin al'amari na tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma na tsakanin ƙasashen duniya. Yau mun gode Allah, in ji Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, da wannan goyon baya da muka samu na illahirin al'ummar Nijar kakab baki ɗaya, waɗanda su ne wuƙa su ne nama a sha'anin alƙalanci na ganin cewa wane ne ya cancanta ya jagorance su domin ƙwato musu da haƙoƙinsu. Kuma yau duniya ga baki ɗaya ta shaida cewa 'yan Nijar sun yarda da jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da gwamnatinta. Yau 'yan Nijar sun sa kafa sun shure duk wani fafakere da waɗansu shugabanni na ƙasashe na waje ke yi musu, na nuna musu isa da kuma bankaura ta wani gamin gambiza cewa za a afka musu da ƙarfin soja a mallake al'ummar a hana su sakat a wannan rayuwa ta duniya ta hanyar neman goyon bayan wasu ƙasashen duniya da wasu 'ya'yan Nijar ke yi, koma bayan su nemi goyon bayan 'yan uwansu 'yan Nijar, 'yan uwansu 'yan ƙasa. Amma kash, saboda ba su cancanta da wannan jagorancin ba, saboda cin amanarsu da yaudararsu, yau ga sunan sun zamo karnuka sai haushi suke yi a ƙasashen duniya. Bahaushe ke cewa na gaba ya yi gaba. Yau Nijar ta yi gaba, ta samu sabon lumfashi inda za ta zaɓi abokan hulɗarta da kanta da kanta cikin mutunci da girmamawa da kuma tabbatarwa duniya 'yancin kanta, cikakken 'yanci wanda bai da wata tantama kamar kowace ƙasa ta duniya mai tinƙaho da martabarta da kuma martabar al'ummarta. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin sadarwa da kuma arzikin wayoyin zamani ya gudanar da wata ganawa a ranar yau ɗin nan da shugabanni na ƙungiyoyin kare haƙoƙin 'yan jarida da kuma wakilai daban-daban na kafofin yada labarai. A zauren 'yan jarida na nan babban birnin Yamai ne aka gudanar da wannan ganawar, inda aka tattauna akan dukkanin abubuwan da ake so a ji ko a sani dangance da haƙoƙin 'yan jarida da kare wato martabarsu a nan ƙasar mu ta Nijar. Ministan ya yi bayani a game da alƙiblar da yake so a shimfiɗa dangance da aikin jarida da kuma ingancinsa, kuma ya saurari Waɗannan wakilai daban-daban da suka yi masa bayani a game da koken da suke da shi da kuma ire-iren matsalolin da suke cin karo da su a cikin sha'anin aikin jarida, domin a samu a gyara zama a kuma tafi daidai yadda za a kalato labarai akan tsanaki kuma a gabatar da su zuwa ga jama'a domin ci gaba da ginin ƙasa da kuma wato kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar Yamai ya jagoranci wata sabga ta rarraba cimaka kyauta zuwa ga al'ummomi na nan yankin Yamai. An soma gudanar da wannan sabgar ne wato a yankin unguwar Kalle Plateau, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Zulha Gambo.
Bikin ya soma da jawabai da dama, inda aka fara sauraron jawabin mai unguwar Gori Kaina Bantanaido, wanda ya yi godiya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar ta Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine da suka tuna da unguwarsa domin fara ba da wannan taimakon. Sannan aka saurari jawabin magajin garin na komin ta biyu, wanda ya nuna jin daɗinsa da godiya ga gwamnan jiha da suka zaɓi kominikin shi a sahun gaba domin rarraba ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi abincin. Sai kuma gwamnan jihar Yamai Asmanu Abdu Haruna ya fara jawabin nasa na ƙaddamar da bikin soma ba da taimakon. Sannan ya ce wannan taimako shine tashi na farko a nan Yamai, kuma fi sabilillahi ne za a ba da shi ga al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ga dai ƙarin bayani daga cikin masu rarraba abincin, Madan Umaru Furera.
Alaman phase biyu ya kamata a yi. To phase biyu za mu yanzu, phase in farko ce wannan, ta biyu tana zuwa. Waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su da ƙarfi ko mata waɗanda mazajen sun mutu kenan, su ne ke ɗaukar lalurar ɗiyansu, ko wani haka lattizo wanda ya tsuwa bai da mai kama mishi. Oh, kenan ya zance dai kamar dai waɗanda ba su da ƙarfi ne ake ba, ba wanda adda hali ba. Nan cikin commune in mutum 1,200 mun ka ɗauka. Oh, cikin kamar gari huɗu su ne. Yanzu wanga gari mutum 270, kowane kuma magidanci yana da saku biyu na abinci na kilo 50.
Daga nasu ɓangare, su waɗanda suka samu wannan taimako su ma sun yi murna, sun yi alasan barka kamar haka.
Da daɗi za mu kwana, mu sha hura, mu sha koko, mu ci tuwo, mu dambu. Mun gode, Allah shi muku albarka. Allah shi muku tsari cikin masu tsaro.
Taimakon nan da an ka ba mu, mun gode, yau muna kwana da farin ciki. Kuma Allah ya riƙa muku, Allah ya riƙa mutane ƙwarai ƙwarai. Abu guda na mu uku ɗin da ya ce bai ishe ba, mu ya gyara shi biyar. Mun gode.
Shi wannan taimako na abinci an same shi ne daga ƙungiyar Croix Rouge tare da ƙoƙarin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kuma nan gaba za a ci gaba da rarraba shi a kowace komin ta nan babban birnin Yamai.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a barikin sojoji da suke cikin yankin. Abokin aikinmu Ibrahim Samaila ya yi masa rikiya a waɗannan ziyarce-ziyarcen gabaki ɗaya, ga kuma rahoton da ya aiko muna don jin ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa, abun tuni dai kam ya soma da wannan rangadi ne a kan ziyarar kwamfani ta rundunar 'yan sanda mai lamba 13, sannan kuma a babbar ma'aikatar jiha ta 'yan sanda da duka rashin ma'aikacin nan ta biro daban-daban. Daga nan sai ma'aikatar jiha ta Duwan da ta Brigadikin Duwan, wato da kuma babbar ma'aikatar jiha ta Garde Nationale da cibiya ta kokowa da sha'anin ta'addanci da sauransu, 'yan bindiga daɗi waɗanda suke wato akan iyakokin ƙasa. Baicin wannan ziyara sai a rundunar wato kamfani mai lamba ta 21 ta jama'an tsaro na 'yan kwana-kwana, General de Brigade Ibra Bulama Isa ya ziyarci waɗannan cibiyoyin sarushin wato na jihar Agadas, inda wato a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya gudanar da su ya gana da waɗannan ma'aikatan. Bayan ya isar musu kan farko da saƙon gaisuwa na ɗan uwanci na ƙarin kuzari da ya fito da wajen shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya ƙara musu wato bayani akan halin da ake ciki a wannan zamanin tun lamarin juyin mulki na ranar 26 ga watan Juin shekara 2023 kan sha'anin takunkumi na rashin iyoci da ɗa'a da kuma rashin gaskiya da ƙungiyar CEDEAO ta saka ma wannan ƙasar Nijar da al'ummata. Alhali gashi Sauran yankunan wannan ƙasa suna fama da rashin tsaro na 'yan ta'adda da wasu barayi. Ya buƙaci da ke su ci gaba da lumka kuzari domin ceton wannan ƙasa ta Nijar daga cikin halin da ta shiga a wasu lokutan. Ita dai wannan ziyara da ya gudanar da ita gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, a cikin waɗannan ma'aikacin nan, wato na jami'an tsaron ƙasa da ke a nan Agadas, na nuna wato irin kakkau da ma'aikatan koli na Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP suke kan sha'anin tsaro a duka faɗin ƙasa. A cikin ma'aikacin nan, a wajen jami'an tsaron na Garde Nationale, akwai karamcin kusoshin jami'an tsaron a nan Agadas. Sannan kuma wajen ma'aikatar Duwan, galibin inda suke gidajen haya ne. Kuma gwamnan jihar Agadas ya buƙaci da ke su lunka kuzari a samu shigar kuɗi a cikin aljihun gwamnati. Duka dai inda adda kwai wasu 'yan illoli kan aiki, ya tabbatar da da yarda Allah za a isar da wannan kwace-kwacen a gaban wato magabata na koli, na ganin an samu an shahe ma ma'aikatan hawayensu kan aiki, na ganin komi ya gudana a wato daidai wa daida.
Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar Damagaram ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ma'aikatu daban-daban na jiha da ke kula da harakokin kasafin kuɗi. Abdulrahman Ma'azu da ya masa rikiya ya yi ƙoƙarin haɗa mana wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar sauran magabata na bariki, ya soma ziyarar tashi ne da ma'aikatar jiha ta amsar diyoyi, inda bayan tarbe ya zagaya biro-biro da kuma sashe-sashe na ita wannan ma'aikata tare da duba irin halin da ma'aikatar take tafiyas da ayyukanta. Daga nan sai tawagar ta gwamna ta kasance a ma'aikatar jiha mai kula da ajiyar kuɗaɗe, wato Trésor kenan. A nan ma gwamnan jiha ya ziyarci ma'aikatar, inda ya samu cikakkun bayanai akan halin shigi da hucin kuɗaɗe da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta a gurin. Mataki na uku na ziyarar ta gwamna su ne ma'aikatan bitalmanin jiha, wato Direction du Budget, da kuma ma'aikatar binciken ba da kwangiloli na bariki da kuma larwai akan harkokin kuɗaɗen gwamnati. Sabon gini ful mai kumshe da sabbin biro da dama wanda suke ba da damar ma'aikatan su gudanar da ayyukansu cikin walala da kuma hali na sukuni na gari. Gwamna ya zagaya biro-biro domin ya ga yadda halin ma'aikatan guda biyu suke ciki. Sai kuma a ƙarshe ma'aikatar jiha mai kula da harkokin fasali, wato Direction Régionale du Plan, inda gwamna jiha ya tarar da ma'aikata maza da mata suna cikin aiki. A dukkan waɗannan ma'aikatu da gwamnan jiha ya ziyarta, wakilan ma'aikatun daban-daban, kowane daga nashi ɓangare, yana ba da bayani sosai bisa kan halin da ma'aikatar tashi take ciki, musamman ma matsaloli na ƙaramcin ma'aikata, matsalar shigar kuɗaɗe, rishin motoci na aiki da sauran kayayyaki daban-daban. Daga nashi waje, gwamnan jiha shi kuma, a yayin da yake yi wa dukkan ma'aikatan da ya ziyarta jawabi, yana isar da batutuwa daban-daban. Kamar na farko, isar da gaisuwa da jinjina ta shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnati baki ɗaya. Na biyu, yana buƙatar waɗannan ma'aikata da su ƙara zagine damtse wajen kakkaɓo da diya saboda kuɗaɗe su ƙara shiga asusun gwamnati, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki da magabata ke faɗi ka tashin kyautata rayuwar al'ummar Nijar baki ɗaya. A ƙarshe, gwamnan jiha Colonel Isufu Labo ya buƙaci dukkan ma'aikata da su ƙara shiri kuma su ƙara jajircewa wajen aiki duk da irin matsalolin da ake fuskanta, aiki wanda shine zai sa mu samu ci gaba. Kuma ya yi fatan ganin a ci gaba da aiki kamar yadda ƙa'ida ta ce. Dangance da irin matsalolin da ma'aikatan suke fuskanta, gwamnan jiha ya tabbatar ma dukkan ma'aikatan da cewa irin matsalolin da ake iya gyara su a nan jiha za a yi ƙoƙarin gyara su, sannan waɗanda kuma ba za a iya gyara su ba za a yi ƙoƙarin tura su zuwa ga magabata na ƙoli domin a samu masalaha.
Har wa yau, gwamnan jihar ta Damagaram ya gudanar da wani zama da sarakunan gargajiya da ke cikin yankin domin tattaunawa akan irin yadda ya kamata su ba da tasu gudunmawa a cikin sha'anin gidin ƙasa a daidai wannan lokaci da muke na bayan juyin mulki. Ga dai ƙarin bayanin da Kasum Muntari ya aiko muna daga Damagaram.
Wannan gagarumar ganawa da mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ke ci gaba da yi Da kusoshin wakilan jama'a daban-daban na Damagaram, yau da safe ta ba shi damar ganawa da sarakunan gargajiya na wannan jiha, waɗanda kamar yadda aka sani uwayen ƙasa ne, kuma suke riƙe da dukkan waɗansu tabi'o'i da al'adu daban-daban waɗanda muka gada tun kakannin kakannu. Albarkacin haka ne yau da safe mai girma gwamnan jiha, wato wanda ke tare da kiyar kusoshin wato wakilan al'umma daban-daban na nan jiha, ya tattauna sosai da waɗannan wato sarakunan gargajiya, inda da farko ya isar musu da gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan kuma da gaisuwar mambobin gwamnati na riƙon ƙwarya, ina nihin gwamnatin hucin gadi a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain. Sannan ne Colonel Isufu Labo ya isar musu da babbar godiya game da kyakkyawan tarbe da aka masa lokacin da ya sallama a cikin wannan jiha ta Damagaram a matsayin wato gwamnan jiha. Bayan haka ya taɓo dalla-dalla mahimman abubuwa waɗanda suka shafi tafiyar ƙasar nan da kuma tafiyar wannan jiha ta Damagaram, don ya zamanto an gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya a samu ci gaba, ci gaba kuma mai ɗorewa.
A matsayinku na uwayen ƙasa, ya ce mu gaya muku a tashi tsaye a yi ta roƙon Allah. Halin da ƙasar ta shiga ciki, Allah ya hidda mu cikinsa, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa. Daga nashi sashi ya ɗauki alƙawalin ƙasar ga tamu ta Nijar za ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Dangance da damuna, mun kusa kai ta. Ya kamata mu san lokacin shigowar dabbobi. Ka a bari dabbobi su shigo da wuri cikin mutane ba su hidda albarkar gonakansu ba, saboda kun san yana cikin abubuwan da suke kawo mana hatsaniya tsakanin makiyaya da manoma ko tsakanin manoma su kan kansu. To a kula, saboda idan manoma suka hidda albarkar gonakansu lokacin busashe suna su shigo.
Mu sanar da ku a ƙarshe gwamnan jiha a cikin wato wannan ganawa ta ba da labari da ƙara wayar da kan jama'a ya yi amfani da wannan dama domin neman gudunmuwa da kuma dukkan abin da ya shafi taimako na sarakunan gargajiya ta hanyar addu'a da dai makamantansu, domin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba, ya zamanto kuma an kawo goyon baya dumu-dumu zuwa ga majalisar ceton ƙasar nan da ake kira da suna CNSP, ta yinda za mu kwana lafiya mu kuma tashi lafiya cikin ikon Allah.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne ƙungiyar nan ta ɗiya mata masu kishin ƙasa da ake kira Femme Patriote a turance suka yi kiran mata musulmi na nan babban birnin Yamai a can masallacin Amir Sultan, inda suka ini da azumi, kuma a ƙarshe suka gudanar da addu'o'i da salloli da karatun Ƙur'ani domin roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar mu Nijar. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A masallacin Amir Sultan da ke nan babban birnin Yamai ne waɗannan mata masu kishin ƙasa da ake kira Femme Patriote a turance suka tattaru domin kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a wani karatun Ƙur'ani da suka yi, inda suka sabke shi bayan sallar la'asar. Sannan aka biyo da wa'azi akan kishin ƙasa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa, kafin a rufe da addu'a domin neman Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan Allah ya tsaya ma Nijar akan dukkanin maƙiyanta na cikin gida da na ƙetare.
اللهم يا حفيظ، احفظ أرض وطن النيجر، احفظ أرض وطن النيجر.
Su dai waɗannan mata da suka kira wannan taro mai albarka domin taimaka ma Nijar da addu'o'i saboda hita daga cikin wannan ƙangi da ƙasar Faransa da kuma waɗansu ƙasashe na nahiyar Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba mata, sun yi kira na musamman ga ƙasar ta Faransa da tattara nata ya nata, hasali ma na jami'an tsaronta, ta bar ƙasar Nijar a daidai lokacin wa'adin da aka keɓe mata.
Kwanciyar hankali muke so, kuma sojoji da suka ɗauki iko muna fatan Allah ya kama musu. Shine mu ma namu ɗan taimako gwargwado ne muka mu mata a matsayin mu na iyaye, na ɗiya, na ƙannai, na mu fata Allah ya ba mu kwanciyar lahiya, kuma Allah ya kama musu. Duk burin mu guda ne, mu ceci ƙasar mu. Kwanciyar lahiya, kwanciyar hankali ne muke nema, ba tashin hankali ba. Duk wanda ya kawo mana tashin hankali ko iske mu shirye zai bar mu, tunda Aya Allah gaskiya ne, kuma roƙon Allah gaskiya ne, kuma addu'a tana kare musulmi da wani sheri duka. Duk wani ɗan adam in dai an ka ce Allah, to an ƙare magana.
A can da yamma, waɗannan mata da suka yi azumi tsawon yinin Alhamis baki ɗaya sun buɗe baki tare da juna a cikin aminci. Sannan aka kammala wannan zama da sallan magariba tare da addu'o'i da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya raba Nijar da duk ilahirin maƙiyanta na cikin gida da kuma na waje. Wata ƙungiya ita ma ta ɗiya mata mai suna Voix d'une Mère, wato muryar uwa kenan. A ranar yau ɗin nan sun kira ɗiya mata a babban masallaci na Kadafi da ke nan babban birnin Yamai, inda suka yi sallah tare da addu'o'i na kunuti domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya ma Nijar akan dukkanin maƙiyanta na cikin gida da kuma na ƙetare. Nana Zainabu Amadu ta haɗa muna wannan rahoto a kai.
إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
Wannan fatiya ce ta musamman da ƙungiyar La Voix d'une Mère yi makai muryar uwa tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin musulunci na mata suka shirya wata muhimmiyar addu'o'i, fatiyoyi da kuma sallar la'asar a babban masallacin Juma'a na Kadafi da ke nan birnin Yamai domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Hajiya Aisa Garba mamba ce a cikin ƙungiyar ta La Voix d'une Mère.
Maƙiyanmu ba su ne ba mu ya junanmu, maƙiyanmu su ne waɗanda ke waje, waɗanda ke zauwa suna kwashe mu arzikin ƙasa, suna tahiya da shi, suna amfani da shi, suna mu barazana. To kenan wanga shi ya kamata mu ko a fannin namu, tun da dama mu ƙungiya ce mai fafatuka na neman zaman lahiya, na neman gyara al'adunmu da tarbiyyar yaranmu. Shi ya sa muka tashi muka ce wanga abin ya shahi ɗiyanmu. Paske in an kawo yaƙi cikin ƙasa, ɗiyanmu ne za a kashe, jikokinmu ne, mazanmu ne, 'yan uwanmu ne. Kuma yaƙi ita bata da huska, ba a ce ta san wanga kai abin ga ɓangaren wanga siyasa kake bi, kai wanga ɓangaren siyasa, babu wannan. In ta zo duka ƙasa za ta mamaye. Kenan shi ya sa muka ce mu tashi da ƙafafuwanmu da addu'an mu, tun da aka ce addu'a shine makamin mummuni. Ban mu da komi sai addu'a, sai Allah. Allah ne shine abin ga, shine mafitanmu. Muka ce mu komo ga Allah, tunda in an ce mu duka muna da laihi, mu nemi yahiya ga Ubangijinmu, mu komo mu yi sujida, mu roƙi Allah Ubangiji, shine mai sauya al'amari. Wanga al'amarin da ya tunkare mu, Allah ya dibe mu da idon rahama, ya sauya mu wanga al'amarin, ya komo mu ya zamanto alheri. Muna roƙon Allah Ubangiji mai kowa mai komi, wa'anga da suka sa mu gaba, Allah Ubangiji ka kawo musu abin da ya fi ƙarhinsu da za su mance da mu.
Ƙungiyar ta La Voix d'une Mère Makai ta yi kira ga illahirin al'ummar ƙasa da cewa a ci gaba da addu'a domin ita ce makamar mummuni. Allah ya ba da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Amin.
A jihar Dosso, al'ummar yankin Tunuga da ke cikin gundumar Gaya su ne suka yi wani taron gangami a ranar yau ɗin nan domin kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa dangance da ƙoƙarin da take yi na ƙwato haƙƙoƙin Nijar da kuma tabbatar mata da 'yancin kai cikakke. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan sanarwa tasu kamar haka.
Mu yi ma Allah godiya da ya gwada muna wannan lokaci. Al'umma na kominikin Tunuga, yau mun huto mun yadda da wannan komitekin na CNSP. Muna baya gare su, muna baya gare su don neman incin ƙasanmu, adalcinmu, don mu kare adalcinmu. Baya da haka nan, mun yi Allah wadai da wannan takunkumin da CEDEAO aka ce mata, da ta sama ƙasanmu don ta takura ma talakawa, paske takunkumin da ta sama ba ta taɓin manya, ba ta taɓin wasu manya-manya, talakawa ne a nan suna wahala. Don ka mu yi Allah wadai da wannan takunkumin, muna kira ga CEDEAO ta yi maza-maza, ba roƙonta muke ba, ta hudda wannan takunkumin nata, ba roƙonta na muke ba. In ba shi ba, Nijar duka kun gani, Duk sun huto gaba ɗai da mu 'yan kwamin Tunuga, to ba za mu yadda ba. Muna baya ga wannan sozawa, insha Allahu sai mun ga bayanta. Baya da haka nan, muna godiya ga ƙasashe uku sun ka kai huɗu wayanda ga kama muna gwagwarmaya, kamar Mali, Burkina da Gine da su Aljeri da sauransu. Muna fatan Allah ya ban mu tare, Allah ya sa gaba ɗai mu samo incin kanmu. Wannan tashe-tashen kashe-kashen mutane da ake na ana yi su ciyo ƙarshen shi. Muna kwatanta ma CNSP da shugaban ƙasanta, Le Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, Allah ya kama musu. Su san da cewa kominikinmu ta Tunuga tana da malaka da ƙasashe biyu waɗanda sun kai tsanni cikin CEDEAO da cewa a samu takunkumi kamar Nijeriya da Benin. In ka diba nan ga a hannun dama na, kila in kai ɗan kilo guda sai Nijeriya, in ka koma nan ga kilo 2 sai Benin, ka jirgi kaɗai aka shigo. Don ka muna kira ga CNSP da shugaban ƙasa Tchiani, don Allah su ƙaro muna sozawa don su kare darajar talakawanmu.
A jihar Maradi, hasali ma a gundumar Tesawa, inda al'ummar yankin karkarar Hawan Dawaki suka gudanar da wani babban taron gangami da jerin gwano domin tabbatar ma duniya amincewarsu da jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa da kuma ba da goyon baya 100% domin Nijar ta samu cikakken 'incin kanta. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Hajiya na Hadiza Labo daga Maradi.
Alhaƙiƙan a ranar jiya ne Alhamishi al'ummar ƙaramar barikin Hawan Dawaki da ke cikin gundumar Tesawa, mazansu da mata, yara da manya, su ma sun fito tubarkalla don nuna goyon bayansu ga mulkin riƙon ƙwarya na General Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Tun da suka yi jerin gwano daga fadar sarkin Hawan Dawaki Lamido zuwa cibiyar ma'aikatar da'irar birnin Hawan Dawaki tare da rera baituka. Bayan fatiya ga ƙasa, sun fitar da sanarwa kamar haka.
Muna nuna goyon bayanmu 100%, babu nuku-nuku, ba munahuci, kiri-kiri CNSP, wato wannan ƙungiya da ta ɗauki shugabancin Nijar nan ta ceton ƙasa. Muna tir da Allah wadai da wannan takunkumi da CEDEAO ta sa mana da ita da mutanenta. Muna kira ga wannan ƙungiya ta CNSP da kuma kowa da wannan magana ta shawa a zamna a yi tantamnawa, tantamnawa ta cikin ruwan sanyi. Muna kira ga CNSP su ƙirƙira wani yanayi wanda za a tattara mutane a ba kowa magana don mu san yadda za mu hudo daga ƙasarmu daga cikin wannan mummunan yanayi da take ciki. Muna godiya ga mutanen ƙasar Mali, mutanen ƙasar Burkina Faso, mutanen ƙasar Gine da ma sauran ƙasashe da suka nuna mana ɗiyauci, da suka zo suka sama inuwa a lokacin da duniya ta samu rana. Muna kira ga mutanen 'yan ƙasar Nijar, musamman ma samari, ka a yi amfani da mu a juya mu don biyan buƙatar wasu daban. Muna tura cikakkai godiyarmu ga sozawa na Nijar ga bakinsu ɗaya. Muna aika musu gaisuwanmu, ta'aziyyarmu, sojojinmu da Allah ya rasuwa a cikin hilin yaƙi. Kuma wanda ba su da lahiya suke kan a gadon asibiti kwance, muna fatan Allah ya ba su lahiya.
A ƙarshen wannan sanarwar tasu, magajin garin ƙaramar barikin ta Hawan Dawaki ya miƙa safifiyar godiyar shi tare da ɗauka alkawalin miƙa wa'annan koke-koken nasu da saƙonninsu ga wa'anda duka ya dace su ji. Wannan na nuna cewa har kullum al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar na nan matsayinta na kasancewa tamkar mutum guda ɗaya tare da kishin zuci na ƙwato 'yancin ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da fiddo martabar ƙasar Jamhuriyar Nijar ga idon ƙasashen duniya.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗauki sarki ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a cikin waɗansu labaran daban-daban.
A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya na gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.